Zanen Zuciya kashi na 8. Haba prince ɗina, ni na san da abin da ke damun ka, bai kamata ka ɓoye mini ba. Ka ga nan fa idanun jama'a sun yi yawa, kuma idan mutane suka gan mu za su mana surutu. Mu je wancan ɗakin mu yi magana. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Zanen Zuciya kashi na 8. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya cikin kashi na 7 ɗin. Gaba kawai ya yi zuwa wancan bedroom, ita ta tashi ta bi shi, zuciyar ta fal da tunani, to me ke damun my friends? Lokaci ɗaya ya gigice. Sanin ba ta da amsar wannan tambayar a halin yanzu ne yasa ta yin addu'a, ko ma menene Allah ya mana maganinsa. Inda muka kwana kenan. Makekin ɗaki ne mai ɗauke da tafkekin Italian bed wadda ya sha shimfiɗu da bishit na alfarma. Ba abin da ke tashi a ɗakin sai ƙamshin lafiyayyen turaren wuta ɗan Maiduguri, haɗi da ƙamshin turaren ɗaki 'yan ƙasar Dubai, sai sanyin AC da ya gauraye ko ina na ɗakin ɗin. Gimbiya Sahida ta kama hannun Yarima a ta zaunar da shi gefen gado, ta zauna dab da shi, jikinta na gogar nashi, ta ɗora hannunta ta haɗa da nashi tana murzawa a hankali, ta maraice masa fuska kamar mai shirin kuka. "My friends, please and please tell me me ke damunka." Dagowa ya daga rinannun idanun nan nasa ya kare wa Zahida kallo inda ta marerece ta bashi tausayi, ya rungumo ta jikinsa, zuciyarsa yake cewa ina ma a ce Zara ce na runguma haka. Ƙara ƙanƙame ta yi, jiye kamar Zaran ce. Ina son ganin ki ne, na rasa yadda zan yi, gashi mutane ba za su fita ba shine. Murmushin jin daɗi Gimbiya Zahida ta yi, kada dai ka damu my friends, duk yanzu za su tafi, za su bar maka ne. Murmushi kawai na yaƙe ya yi tare da manna mata kiss a kumatu. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, ina zuwa my friends. Da sauri ta fita zuwa wancan bedroom ɗin. Wayan ta gani duk sun fita sai wadda ba a rasa ba a ciki, har da Kalfana da Zara. Zara na ganin ta ta ƙariso gurinta, ta kama hannunta ta riƙe, ta zaunar da su. Siraran hawa yana zuba take faɗin, miss you my sister, zan bi waɗanda za su koma mu tafi gida. Ki haƙuri, ba haka na so ba, amma ya zamo dole in tafi don kare martabar aurena. Da mamaki Zahida ta ce, menene yasa kika faɗi haka Zara? An yi miki wani abu ne? Kaɗa mata kai kawai ta yi tare da zame hannunta daga na Zahida, ta fice da gudu tana zub da hawaye inda motocin nan suke wadda za su mai da su gida ta nufa. To kwana biyu kuwa Zahida dai da Yarima ana angoncewa. Wani tsananin so da ƙaunarsa ne ke ɗawainiya da ita, ga kuma matsanancin kishinsa da ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarta tun daga suka kwanta. Ba ta so ta gan shi da wata mace yana magana, ko da a cikin bayan gidan ne za ta ji zuciyarta ya ƙuntata. Yarima a fan ko dannewa kawai yake tun da dai ya lura Zahida yadda take kula da shi, bai kamata ya share ta ba. A zuciyar shi tunanin Zara ne, to ina zai ganta? Yana shakkar tambayar Zahida saboda ta sha faɗa mishi yadda take tsananin kishinsa. Da sallama ya zo falo inda ya dawo daga masallaci sallan azahar, yana sanye da ƙananan kaya, jan riga ne da baƙin wando. Kayan sun bi jikin shi, sun yi matuƙar ƙara fito da kyansa, sai dai raman da ya ƙara da haske. Hakan ne zai tabbatar maka da abin da ke damunsa. A zaune take daga ɗaya daga cikin lafiyayyun kujerun falon, ta kara waya a kunnenta, da alama waya take. Shigowar gwarzon mijin nata ne sa ta yi sallama da wacce suke wayar tare da cewa zan kira ki anjima. Ɗaya ɓangaren Zara bata ƙara magana ba, ta katse kiran ɗin, zuciyar ta fal da tunanin yadda za a yi ta ƙara zuwa gidan Gimbiya Zahida, alhali ta san matsalar da ta fuskanta lokacin da suka kai amarya. To ko dai zan je, to gaskiya sai na ɗauki lokaci mai tsawo, ta yi magana a fili tamkar mai magana da wani kusa da ita. Gimbiya Zahida ne ta taso daga inda take zaune ta ƙarewa ɗakin kallo cike da ƙwarewa da yanga da kisisina, ta faɗo jikin Yarima a fantarin gume shi haɗi da masa kiss a kumatu. Sannu my friends. Hannunsa ta kama ta nufi toilet da shi, ta haɗa masa ruwan wanka da kayan ƙamshi. Sai da ta tabbatar da ta yi komai sannan ta jawo ƙofar toilet ɗin ta fito, ta zo wurin wardrobe ta zaɓo mishi kayan da zai sa mara nauyi, ta ajiye gefen gado, ta samu wuri ta zauna tana jiran fitowar shi. Awarsa ɗaya a cikin toilet bai fito ba. Ya zauna a bahon wanka yana jin daɗin ƙamshin da ke tashi a ciki. A haka zuciyar shi ke ayyana masa ji yake ina ma Zara ce kawai yake tare da ita daidai wannan lokaci. Babu abin da zai hana su kasance a bahon wankan nan tare. Limshe idonsa ya yi tare da rungume duka hannayensa, fuskarsa da murmushi, ji yake kamar Zara ce a jikinsa. A hankali ya furta, "I love you my star." Knocking ɗin ƙofar toilet ɗin da aka yi ne ya dawo da shi hayyacin shi. Muryar Gimbiya Zahida ne ya ji tana, "My friends, baka gama wankan ba ne? Ina ta faman jiran ka, na san kana jin yunwa, ka gara fa ka fito haka."
Wani takaici ne ya kama Yarima Afan na katse masa tunanin gimbiyarsa da Zahida ta yi. Wani irin haushinta ne ya ɗarsu a zuciyarsa. Ya fito yana sanye da rigar wanka, ya wuce gaban miro, ya jawo stool ya zauna ba tare da ya kalli inda take ba. Ta zo fuskanta da fara'a, ta ɗauki wani haɗaɗɗen mai da ke kan miro ta fara shafa masa, sannan tana murzawa da niyyar ɗorawa a kan shi ta shafa mishi. Da sauri Yarima ya miƙe tsaye tare da ɗaga mata hannu alamar ta dakata. Sakale Gimbiya Sahida ta yi da hannu. Zahida Shahida a'a, tana kallon Yarima Afan yadda ya firgita ta da idanun nan nasa don za ta shafa masa mai kamar menene, kamar wadda ta nufo shi da mugun abu. Haba my friends, ka bari mana na rage ma aiki, na hutar da ke. Yayi magana fuska a murtuƙe, jiki a sanye. Gimbiya Zahida ta nufi toilet, ta sa sabulu ta wanke hannunta, ta dawo ta zauna tana jiran ya gama su fito, ya fito su ci abinci. Wani kallo Yarima Afan ya watsa mata wadda ita kaɗai ta san, ita kanta bata san abin da kallon ke nufi ba bare kuma ne. Zaki iya tafiya can babban falon ki jira ni na fito. Da sanyin jiki ta tashi ta fice ba tare da ta tambaye shi dalili ko jin wani abu ba, ta rufe mishi ƙofa. A falo ta zauna kan kujera, jiki a mace, zuciyar tana tunanin me na yi wa my friends yake mini haka. Tsayuwa ta tana tunani tun da garin Allah ya waye bata gano laifin da ta mishi ba na zaman da suka yi. Ko ma dai menene, Allah ka mini maganin abin, ta faɗa cikin yanayin damuwa da tunani. Ya fito sanye da lallausan yadinsa, sai buga kamshi yake. Kallo guda ta bi shi da shi a mamakance ganin bai sanya kayan da ta ciro masa ba. Bata nuna damuwanta akan haka ba, ta jagorance shi zuwa dining. Bayan sun zauna ta zuba mishi sakwara da miyar agushi, sai kamshi ke tashi. Gefe kuma haɗaɗɗen lemun kwakwa ne. Duk Gimbiya Zahida ne ta yi wannan domin friends ɗinta. A hankali Yarima ya fara cin sakwara, loma ɗaya, biyu, uku, ya tsame hannunsa ya sha lemun nan kofi ɗaya, ya wanke hannu ya nufi ɗakinsa. Yana shigewa ɗaki ya sa ki ya haye gado ya kwanta rigingine, ya ci gaba da tunanin tauraruwarsa. Hawaye yana zuba daga idonsa, yayin da a ɓangaren Gimbiya Zahida ma hawaye ne na zuba. Ɗakin Afan da ya shiga ne kawai yana shiga. Ta zo ne don ta rarrashe shi ta bashi haƙuri kan laifin da ta masa, amma ta ji ɗakin a kulle da makulli. Ta sulale ta zauna bakin ƙofar ta ci gaba da zub da hawaye ita kaɗai. To wannan takaitacce kenan, rayuwar amarya da ango kenan. Bayan wata 6 da auren Yarima da Zahida. Yarima Afan ne a ɗaya daga cikin kujerun da suke zagaye a falon mominsa. Momi ta ce, "Afan, kana jina?" Magana take masa cikin gadara inda Yarima ya gyaɗa mata kai. Ya riga da ya saba da halin mominsa. Aure fa za ka ƙara, domin yarinyar nan da alama ba haihuwa za ta yi ba. Ka duba ba ka gani yadda yanzu ake yayi a wannan zamanin, waɗanda da zaran an yi aure wata 9 sai ka ga an zo suna. Amma yanzu wannan yarinya mara wancan marar burin har yanzu shiru fa. Yarima Afan ya ɗago kanshi da damuwa kalli mominsa. Haba momi, duka duka wata nawa ne da auren mu? Wata 6 ne fa yanzu da auren mu kacal, amma har kike maganan wai bata haihu ba har yanzu? Haba dan Allah, komai fa lokaci ne, na tabbata da zarar lokaci yayi ko nan da shekara nawa ne za ta haihu. Wani matsiyacin kallon momi ta watsa mishi ta ce, shekara nawa na zifa kana faɗi? To tunaninka ya fita daga wannan tunanin naka, daga lissafin shekaru. Ba zan iya shekaru 2 ba tare da na ga jikokina daga gunka ba, don haka ina mai tabbatar maka tana cika shekara idan bata haihu ba wallahi sai ka ƙaro aure. Mace wacce ni ma zan ga 'yan dagwai-dagwai, 'yan dagwai-dagwai iyalan baba, in ji masu wancan magana. In ji daɗi a cikin raina na yi alfahari da 'yan jikokina. Jiki a sanye Yarima Afan ya miƙe. Momi, ala baki haƙuri, na tafi. Insha Allahu kafin lokacin da kika ɗiba Zahida za ta samu abin da kike nema. Oho dai, ni dai na faɗa maka kuma na jaddada maka wannan shine gaskiyar magana. Zan wuce sai na dawo, a dawo lafiya. Ya sa kai ya fice zuciyarsa da tausayin Zahida. Shi kanshi momi tana caja masa ƙwaƙwalwa matuƙa. Zuciyar shi na tausayin Zahida yadda take kyautata mishi, take tsananin son shi, ba ta son ɓacin ran shi, shi ma kuma yana matuƙar son ta. Shi kuma zuciyar shi duka yana tunanin tauraruwarsa, amma duk da haka bai son abin da zai taɓa Zahida. Fatan shi Allah ya haɗa shi da ita. Tunanin shi ma ina zai ganta bayan sati ɗaya. Gimbiya Zahida ce gaban makekiyar tibin da ke makale a jikin bangon ɗakinta tana gogewa, domin ba ta da aiki ko ɗaya. Momi ta hana a yi mata abu komai. Duk da haka Zahida ba ta jin komai, zagewa take, ita take aikin gidanta tun daga kan wanke-wanke, shara, girki da gyare-gyaren komai. Sallamar momi da ta ji ne yasa ta juyo zuwa ƙofa cikin Isa da ƙasaita Momi ta ƙariso da kuyangi guda biyu suna take mata baya. Da sauri ta isa gare ta, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da Momi, "Sannu da zuwa." Wani matsiyacin kallo ta watsa mata, ta amsa mata, "Yauwa." Minti 15 Zahida tana durƙushe a gaban Momi, ita kuwa tana tsaye tana ƙare mata kallo. Cike da ƙasaita da ɗaga murya da ƙasƙantar da kai da ladabi Gimbiya Zahida ta ce, "Momi, da abin da kike buƙata ne? Au, tambaya ta ma kike? Ba ni da iko na shigo gidan ɗana sai ina da buƙatar wani abu? Na zo ne na ga abin da yake gudana a cikin gidan ɗana. Ashe dama ke ɗin ƙazama ce. Ki duba fa ki gani, ƙarfe nawa ne, amma wai a ce baki gama share-share da goge-goge ba. To ke fa ki sani, ba zan lamunci wannan ƙazantan ba, ga rashin haihuwa." Wani irin faɗuwar gaba Zahida ta ji da aka ambaci rashin haihuwa a zuciyarta, ta ce, "Duka duka watan mu 6 da aure, amma har ake mini magana rashin haihuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi ne ta katse mata tunani ta ce, "To ba zan lamunta ba, Afan zai ƙara aure. So nake nima na ga ranar da zan shigo gidan nan yara su tarbe ni suna ga kaka, ga kaka, ga kaka. Na zo na yi kame kame, babu abin da zai sani nishaɗi irin wannan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai Gimbiya Zahida ta iya furtawa. Ji take ƙirzi ya rage zuciyarta ta fashe don jin kalmar Afan zai ƙara aure a bakin Momi. Daidai lokacin da Afan ya fito daga ɗakinsa kenan wanka, ya ji hayaniyar Momi a falo, sai da gaban shi ya faɗi ya fito jikinsa sanye da jallabiya mai gajeren hannu. "Sannu da zuwa Momi, ki zauna mana." "Ba zama ne ya kawo ni ba, na zo ne in gaya ma matarka hukuncin da na yanke, dan na san da ƙir in za ka iya gaya mata." "Haba Momi, da Allah ke haƙuri ki zauna mu yi maganan a nitse mana." Tsaki Momi ta ja wani dogon tsaki ta fice daga falo, juyawanta kuyangi na biye da ita. Hawaye sun gama wanke fuskar Gimbiya Zahida. Juyowa Yarima Afan yayi ya kalle ta, ta ba shi tausayi, hannu ya sa ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa yana rarrashin ta, "Ki haƙuri kin ji, insha Allahu za ki haihu ko nan da wani lokaci ne, ba ni da ra'ayin ƙara aure, ki kwantar da hankalinki." Wani sanyin daɗi ta ji domin kalaman Afan ya mata daɗi, da ƙarfin hali ta kalle shi, "To ka je ka rarrashe ta man, na ga kamar ta yi fushi." "Kada ki damu, ba sai na shirya ne zan je ba." Bayan Yarima Afan ya gama shiri ne da wata bugaggiyar shaddar samarin kwalo wacce ta ƙara fito da ainihin kyansa, dining ya nufa da gimbiyarsa Zahida. Breakfast suka haɗa mai rai da lafiya, inda ya saki jiki yana cin abinsa hankali kwance, saɓanin Gimbiya Zahida da ta kasa cin komai, gurin abin da ba abin da ke mata yawo a kwakwalwanta sai maganganun da Momi ta faɗa, wai tun da bata haihu ba dole Afan ya ƙara aure. Ita ba rashin haihuwarta ba ne damuwarta, saboda tana da yaƙinin insha Allahu duk daren daɗewa za ta haihu. Babban tashin hankalin shine ta buɗe ido ta ga wata mace a cikin gidan nan da sunan matar Afan. Wayyo Allah, kila a ranar za ta iya haɗiyan zuciyarta ta mutu kawai zai fiye mata. Sai da Afan ya kammala yana shirin tashi ya kula da halin da take ciki, da tausayi ya kalle ta ya ce, "Haba my queen, saboda me zaki tada hankalinki kan maganganun Momi bayan kin ji abin da na faɗa miki? Ko kaɗan ba ni da sha'awar ƙara aure a yanzu, haihuwa kuma da yardan Allah zaki haihu. Kada ki ɗaga hankalinki, yanzu zan shiga gurinta kafin na fita. Yanzu dai ina so ki kwantar da hankalinki, ki ci abinci, kada wannan abin ya fara damun ki, ki sa damuwa. Ki ci abinci, ki zo ki ta ramewa, ki sa jama'a su fara zargin Afan." Murmushi ta yi, "Waye zai zarge ka bayan an riga an san kyawawan halayyarka?" Murmushi kawai yayi sannan ya fice daga gidan yana mata bye bye. Daga nan shashin Mai Martaba ya nufa kai tsaye. Bayan sun gaisa ne ya wuce shashin Hajiya Hafsat ya gaishe ta. Take take tambayar sa kwanan Gimbiya Zahida, ya ce tana lafiya. Shashin mominsa ne na ƙarshe, inda bayan ya gaishe ta ne ta amsa, ya samu gu ya zauna. Cikin shiru ne ya ratsa kimanin minti 5 sannan ya fara magana. "Tun da kika ce aure kike so na ƙara, me zai hana ki amince min na je Nijar na binciko inda matata take?" Ma wani matsiyacin kallo Momi ta watsa masa, wadda sai da ya sa gaban shi ya mummunan faɗuwa. Wata ko? Wato Afan baka fidda wannan yarinyar tsinanniyan daga ranka ba ko? To ka sani muddin ina raye ba za ka taɓa zama da ita ba, kuma maganar aure ba fashi, ina nan ina nemar maka a cikin 'ya'yan ƙawayena, ko kana so ko baka so, dole ne kawai ka bi abin da nake so. Kai da ana nuna maka hanya kana kaucewa. Tsaki ta ja dogon tsaki ta shige bedroom ta bar shi zaune da baki yana ta juya maganar Momi. "Ina nan ina nema maka cikin 'ya'yan ƙawayena." Murmushi ya ce, "Sai ka ce wadda narsa mai aure na a duniya."
To momi, idan kika yi wannan gangancin kuwa kika yi haka, kin shiga rayuwata, dole zan sama wa kaina mafita tun kan hakan ta faru. Ya yi magana haɗi da ficewa daga gidan. Gimbiya Zahida bayan fitar Yarima hawaye suka zubo daga kumatunta, ta rasa mai ke mata daɗi. Wayarta ta lalubo ta kira mamanta don sanar da ita halin da take ciki. Tana ringin bata ɗaga ba, sai da ta kira kusan sau 5 bata ɗaga ba. Zuciyarta ta ce kila bata kusa, bara na kira Zara. Hakan kuwa aka yi, tana ringin ɗaya Zahra ta ɗaga, da zumuɗi take magana. "Kai sister, kamar kin san yau nake shirin kiranki in gaya miki gani nan kan hanyar zuwa gidanki." Wani sanyin daɗi ta ji a ranta ta ce, "To ya aka yi ina ta kiran wayar mama ba ta ɗagawa?" Zara ta ce, "Ayya, ba ta kusa da wayar ne, ta yo min rakiya ne gun mota. To amma fa na ji daɗi sister, sai kin iso kawai." Ta yi faɗan haka tare da katse kira ta ce, "Direba, mu je." Direba ya amsa da toran ke daɗe. Suka ɗauki hanya. Dab da azahar suka iso gidan Gimbiya Zahida, wadda rabonta da ta zo tun ranar da suka kawo Zahida. Tana shiga falo hannunta riƙe da jakar kayanta da niyyar za ta kwana 2 a wurinta. Ai da gudu ta fito daga kicin da farin ciki ta rungume ta. "Oyoyo Zahra, oyoyo my sister, sannu da zuwa," inda take amsa mata da farin ciki. Ganin Zahida ne ta kalli Zahra ta ce, "Kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa? Kin cicciko komai yayi cif. Wai me mama take baki ne ni ba a bani ba? Gaya min sirrin." Dariya Zara ta yi ta ce, "Ka ji anti da zolaya, babu wani sirri sai wadda kika ɗora ni akai." Dariya suka yi dukansu, inda Zahida ke tambayar Zara mutan gida, ta ce duk suna lafiya, inda suka fara labaran duniya. Nan Zahida ke tambayar Zara labarin mijinta, an same shi kuwa? "Ke dai ki bari anti, babu labari," inda ta ɗaga kai ta kalli makekiyar agogon da ke wurin jikin bango. Ƙarfe 2 saura 'yan mintuna. Tashi ce ta ce, "Bara na kammala jera abinci kan dining sai na yi wanka. Na san dai yanzu haka oga na hanya, ko in ce yana dab da isowa." Ta miƙe tare da kallon Zahida. "To ki je ki wanka ki shirya, ne zan ƙarisa miki kan dining ɗin." Zahida ta ce, "Yauwa sister, na gode, bara in ce." Ta nufi bedroom ta faɗa toilet. Zara tana kicin tana ɗauko kuloli tana jerawa kan dining. Kammala komai ta zauna falo kan ɗaya daga kujerun da suke zagaye a falo tana kallo. Ta ɗauko plate, saboda haka ta nufi kicin ta fara nemo plate. Daidai lokacin da Yarima Afan ya shigo da sallama, jin ba a amsa ba ne ya san ba a ji ba ne. Kicin ya nufa kai tsaye saboda alamar motsin da ya ji, babu shakka gimbiyar tasa tana nan. Lokacin da ya isa ƙofar kicin ɗin kuwa Zara ta fito, hakan ya ba su damar yin karo da juna, suka kai wa junansu kallo. Bata san lokacin da ta sake plate ɗin da ke hannunta ƙasa ba tare da sa wata uwar ƙara. Af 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 af, Afan, kai ne ko kuwa abin da ka saba yi mini ne kake mini gizo? Saurin taro ta yayi saboda baya bayan da take yi. "Ni ne Zara, ba gizo nake miki ba." Cike da tsananin mamaki da rudewa Zara ke magana, "Afan, me ya kawo ka nan?" Ta yi mishi wannan tambaya a rikice. Da ƙarfin hali ya ce, "Ke ya kamata na yi ma wannan tambayar domin nan gidana ne." "Gidanka?" Ta yi magana da mamaki. "Kada dai ka ce min anti Zahida ita ce matarka, na shiga uku." Wani irin kuka ta fashe da shi. "Ya isa," ya yi magana tare da ɗora hannunsa kan leɓɓansa alamar ta yi shiru. "Zara, babu wannan lokacin, bari yanzu nan mu yi magana domin mu san yadda za mu yi mu samu mafita. Kada ki kuskura ta gane da wani abu tsakaninmu." Kai kaɗai ta iya ɗaga masa, duk a ruɗe take, gani take kamar a mafarki. Da sauri Afan ya wuce ɗakinsa, zuciyarsa fal da damuwa da abubuwa, wani ɓangare farin ciki, wani ɓangare kuma tunanin yadda zai tunkari Zahida da magana. Yana tsoron inda momi za ta yi in ta gane ya haɗu da Zara. Tabbas da akwai babban aiki a gaban shi. Wannan kenan. A ɓangaren Zahida, bayan ta yi wanka ta fito ta tsaya gaban miro ta ɗanɗasa kwalliya, ta sa haɗaɗɗiyar doguwar riga wadda ya ji adon duwatsu a gabanta. Daidai lokacin da za ta fito Zara ta zo ɗaki da alwala zai jikinta, ta shimfiɗa kafet ta yi kabbaran sallah. Zaune a kan dining bayan Gimbiya Zahida ta zuba musu abinci, cike da kulawa da juna da farin ciki suke cin abinci. A fanci yake, hankalinsa na kanta inda tauraruwarsa za ta bullo daga cikin gida. Ganin Zahida ne haka ta yi magana ta ce, "Na manta ban gaya maka ba, yau fa baƙuwa ce a gare mu a gidan nan." Yarima Afan ya yi fuska kamar bai san me take nufi ba. "Wace baƙuwa kuma?" "Zara mana, yarinyar da nake faɗa maka na taho da ita daga Nijar. Baka ga yarinyar ba? Kyakkyawa da ita ba, kuma ba wata babba ba."
Amma fa da aurenta bata san inda mijin yake ba, ta ce dai ɗan ƙasan nan ne. Da tausayawa Afan ya nuna bai san abin da ke faruwa ba. Ayya Allah sarki, to ki kira ta sai mu gaisa. Yanzu kuwa Gimbiya Zahida ta miƙe ta nufi ɗaki. A zaune take kan stool gaban dressing mirror inda kamar mai kwalliya a zahiri, amma fa tunani ne a zuciyarta, yanzu ya zan yi da rayuwa na? Na tabbata duk ranar da Gimbiya Zahida ta gano mijinta shine mijina, babu abin da zai hana ta min rashin mutunci. Kila su koren daga gidansu. A ɓangaren Afan ko mahaifiyarsa ba ta ƙaunata, to ina ma zan dosa? Ta yi wa kanta wannan tambaya, ta ci gaba da ɗaga hannunta sama inda ta ce, ya Ubangiji Allah, ka fitar da ni daga wannan tsaka mai wuya. Zara, ki fito ku gaisa da oga, kuma abinci na jiran ki, na san dai kina jin yunwa. To ina zuwa, ta dai faɗawa haka ne Zahida ta juya ba tare da ta kula da halin da Zara ke ciki ba. Hijabinta da ta yi sallah ta sa ta fito falo, gabanta na dokan tara tara ta doshi inda Yarima Afan da Gimbiya Zahida suke. Guri ta samu nesa da su kaɗan daga kujerun da ke wurin, yayin da su kuma suke zaune kan dining. Da ladabi ta gaishe da Yarima Afan, ina wuni, lafiya lau, ya amsa yana ƙare mata kallo. Mun same ku lafiya? Lafiya lau, ya mutan gidan? Suna gaishe ku. Muna amsawa kuwa. Mun ji daɗin zuwanki, kin ga tun da kika zo amaryata take cikin farin ciki, da fatan dai zaki mana koda sati ne. Cike da jin kunya idan tana ƙasa ta ce, kwana 2 kawai zan yi na koma. A'a, kwana 2 ya mana kaɗan, dole zan kira mama da kaina na faɗa mata zaki mana sati. Wani irin daɗi Zahida ta ji har cikin ranta, ko babu komai Afan ya idan ya fita ta samu mai taya ta hira. Zahida ta kalli Zara ta ce bismillah tare da nuna mata kan dining. Haka kuwa Zara ta zo ta zauna, jikinta in ban da kirma ba abin da yake gani take. Zahida tana ɗagowa za ta gane su. Bayan kammala cin abinci ne Zahida ta ɗauke kulolin da suka gama tana shiga kicin. Afan ya kalli Zara ya raɗa mata, yanzu fa zan fita, ki san yadda za a yi mu fita tare. Jin tahowar Zahida ne yasa yi saurin miƙewa tare da ɗaukan makullin motarsa. Zan ɗan fita, ya yi magana yana kallon Zahida. Me kika ce kina buƙata ɗazu? Domin na ga har Jibbatu supermarket nake son shiga, irin turaren nan ne da na ce ka siyo mini wancan turaren domin ya ƙare. Ok kawai ya faɗa. Zai fita kenan ya kalli Zara ya kashe mata ido, inda ta yi saurin tashi ta ce, anti, ina so in ga yanayin ƙasar ku, in ba damuwa in bi oga ya ɗan zagaya da ni. Kan Zahida ta yi magana Yarima Afan ya ce, to ba damuwa ai mu je mana ko. Da sauri ta yi ɗaki ta ɗauko wayarta da mayafinta suka yi wa Zahida bye bye suka wuce. Ta wannan takaitacce kenan daga cikin littafin me ma Zanen Zuciya kashi na 8 ko? To shi ma dai a halin yanzu mun zo ƙarshen shi, mu je zuwa kashi na 9 wadda shi ma a tare suke da yardan Allah. A huta lafiya.